Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Komai na duniya baya yi mata daɗi. Muryar Amma Maryam ta tsinkaya a bakin ƙofar ɗakinta tana ce mata, "Ke Maryam?" Da sauri Maryam ta miƙe tare da faɗin na'am. Amma ta ce mata, "Ki zo in ji babanku." Maryam ta fito jikinta a sanye ta nufi ɗakin Alhaji. Amma tana shiga, Maryam ita ma ta shiga ta zauna. Ta gaida mahaifin nata sannan ta ce masa, "Gani Alhaji." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Maman Fatima ce ta sauke ni, ba ta lura da ya na zo ba, ta ba ni dukan masauki ba tare da ƙorafi ba. Alkhairi ba ni mance shi.
Kafin mu fara, ga wani saƙo daga kamfanin Algaita Media. Sunana Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Ina miƙa matuƙar godiya ga ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Sannan ina matuƙar godiya ga yadda kuka bani goyon baya wajen saurare da kallon waƙar Uwar Ɗakina. Wannan waƙa mai suna Uwar Ɗakina a yanzu haka faifan bidiyon ta yana nan akan wannan tasha tamu. Ga masu buƙatar kallon wannan faifan bidiyo su duba saman wannan bidiyo, za ku ga an rubuta Uwar Ɗakina, ku taɓa shi zai kai ku kan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Daga birnin Kano na tashi zana ƙasar Nijar da kwana. A Niyami na je na sauka na aje dukkan ganguna na. Mukutar MK na gefe ga Ahmad bai jinkira na. Ba ko ba ɗan gare ba, ya dare kuma ga bulayi. Zan buga babban ganga.
Alhaji ya dubi Maryam ya ce mata, "Jiya kin ga baƙo ko?" Maryam ta ce masa eh. Mahaifin nasu ya ci gaba da magana inda ya ce mata, "To babanku Bala shine ya shige masa gaba. Ni kaina na yaba da ɗan, domin kuwa na san ubansa. Nan suke maƙwabtaka kusa da gidan babanku Bala. Dukansu a nan aka haife su, yanzu babban wansu ne a gidan." Amma ta ce, "Wane gida ne kusa da gidan Bala?" Mahaifin nasu ya ce, "Yana nan daga arewa, wani gida mai dogon dakali. Asalin mutumin mutumin Maiduguri ne, Abubakar Ramaina." Amma ta ce, "Auto, naji naji, gidan su Hajiya Kande babbar bariya. Allah ya ji kanta." Alhaji ya ce, "Ƙwarai kuwa nan." Amma ta ce, "Dama ɗan gidan ne?" Alhaji ya ce mata, "Eh, shi ne autansu, yanzu babban wansu ne yake zaune a gidan. Shi ya riƙe dukkanin ƙannan nasa." Amma ta ce, "Lallai gidan kam gidan mutunci ne ƙwarai. Bala ne ya shaida min cewa wannan su da ke zaune a gidan shi ya riƙe dukkanin ƙannansa, yanzu gashi kowa ya zama mutum. Wannan yaron da ya zo gurinta shi ne autansu." Amma ta ce, "Lallai abu ya kyau, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi." Alhaji ya amsa da amin. Ya dubi Maryam wadda kanta yake a sunkuye tana ta famar zubar da hawaye. Ya tambaye ta, "Ina fatan dai kun daidaita." Maryam ta yi ta maza ta daidaita muryarta tunda ba za a fahimci kukan da take ba. Ta ba shi amsa da cewa ya dai zo mun gaisa ne, ya kuma ce min zai ƙara dawowa. Alhaji ya ce, "Babu komai, za ku daidaita." Amma ta ce masa, "To ainihi jiya ce min ta yi ba ta san sa." Alhaji ya ce, "Batun so ko rashinsa wannan ai duk da ƙuruciya ake yin sa Maryamu. Yanzu kuwa yanayin girma ya kama, babu buƙatar wannan, sai dai duban inda mutum zai je a ga mutuncinsa. A riƙe shi a kula da shi, babu je ka dawo. Don haka wannan yaron ya yi sam ba shi da wata makusa. Ta shi je Maryamu, Allah ya miki albarka." Tunda Maryam ta shigo ɗaki take ta famar kai komo.
Kuka take ta yi tana faɗin ta shiga a ukunta. Ta ɗauki waya ta tura wa Mu'azzam saƙo, "Na shiga uku, idan ka farka ka kira ni, ba ni da kati ne a wayata, shi yasa ban kira ka ba." Ko minti 2 bata haɗa ƙwarara da tura saƙon ba sai ga kiran Ma'azzam. A ruɗe Ma'azzam ya kira ta yake tambayar ta, "Lafiya ko menene ya faru?" Cikin kuka Maryam ta zayyano masa dukkanin abin da ya faru. Ya tausasa Maryam tare da bata haƙuri kan cewa ki yi haƙuri, kar ki damu, zan zo gida za mu yi maganar. Kusan kimanin ƙarfe 11 na rana Ma'azam ya sallama a gidan su Maryam. Sun gaisa da Amma da yin ‘yar takaitacciyar fira, sannan ya zarce zuwa ɗakin Maryam, wadda dama tuntuni tana jin sa tun lokacin da ya zo. Khalil ya zauna a kan cinyar abbansa wanda ya zauna a ƙasa ya miƙe ƙafafuwansa. Maryam ta tashi tare da faɗin, "Zo nan Khalil." Ma'azam ya dube shi, "Ka je, ummanka tana kira." Khalil ya ce a'a. Maryam ta dube shi, "Wai me yaron nan yake yi haka ne?" Ma'azam ya ce wa Maryam, "Jiya bayan mun tafi, Khalil ya yi mani wasu tambayoyi da na kasa ba shi amsar su. Ya tambaye ni, wai me yasa wannan mutumin ya zo? Wai shi lallai sai na gaya masa dalilin da yasa wannan mutumin ya zo. Me yasa Amma ta ce Ummina idan ba za ta koma gidanta ba ta fito da miji? Ni dai amsar da na bashi na ce masa ni dai ban sani ba, ban sani ba ko ke idan mun zo zai iya sake tambayar ki. Na tambaye shi fishin me yake yi da ummansa, ya ce min wai ummansa ta daina sammu." Maryam ta sako daga kan gado ta zo kusa da su ta zauna, ta sanya hannu ta jawo Khalil, "Taho zo mana ɗana, ina son ku, ina son ka, ina son mahaifinka. Ina son ku duka, ina matuƙar ƙaunar ku, ban daina son ku ba kaji?" Khalil ya ce mata, "To za ki zo mu tafi tare?" Maryam ta ce da shi, "Ko ban zo mun tafi tare ba zan biyo bayan ku." Ya ɗaga ido ya sake dubanta, "Kin yi haƙuri?" Maryam ta ce masa, "Eh, na yi haƙuri." Cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci abin mamaki, sai ta ga Khalil ɗin ya sanya dariya. Maryam ta ɗaga ido ta dubi Ma'azzam, suka haɗa ido, gaba ɗayansu suka sa dariya. Ma'azzam ya ɗaga mata gira. Har ga Allah ta tabbatar da cewa idan ba sa tare rayuwar ɗansu ba za ta taɓa daidaita ba. Ta sake ɗago da kanta ta sake duban Ma'azzam ɗin. Ma'azzam ya sake ɗaga mata gira, ta yi dariya. Maryam ta ɗauki wayarta ta rubuta saƙo ta tura masa ya zuwa wayarsa. Da idanuwanta ta yi masa ishara kan cewa ya duba wayarsa. Ma'azam ya ɗauki wayar da saƙon ya shigo ya fara dubawa. Saƙon Maryam ɗin abin da yake cewa, "Ya za mu yi mu tattauna maganar mu tunda yanzu Khalil yana fahimtar abubuwa?" Ma'azam ya sake rubutawa ya mayar mata da amsa, ce mata yi, "Kar ki damu, ina nan har zuwa azahar, za mu san yadda za mu yi mu yi magana, amma fa ni yau zan tafi, sakamakon wani aiki da ya taso min, amma zan dawo jibi in ɗauke shi." Ma'azam ya tura mata wannan saƙo. Tana gama dubawa ta ɗago ta dube shi da sauri, ta yi masa hararar wasa. Ma'azam ya sake ɗaga mata gira sannan ya yi mata murmushi. Maryam ta sunkuyar da kanta ta ci gaba da rubutu inda ta tura masa. "Ban yarda ba akan ka tafi yau, ai ba yau muka da kai za ka tafi ba." Ta sake ta tura ma Ma'azam. Lokacin da ta tsira masa ido yana karantawa, bayan Ma'azam ya kammala karanta saƙon nata ya ɗago, ya ɗauki waya inda zai rubuta mata amsa. Khalil ne ya katse shi da cewa, "Abba, ya na ji kun yi shiru ba kwa magana?" Suka sa dariya su duka su biyan tare. Maryam ta dubi ɗan nata, "Wai kai me yasa ka cika sa ido ne?" Khalil ya ce musu, "To aini na ga kun yi shiru ne ba kwa hira kuma kuna ta danna waya." Yana faɗin haka Ma'azam ɗin ya ɗauki wayar Khalil da ke kusa da shi ya miƙa masa tare da ce masa, "Yau ranar danna waya ce ta duniya, kai ma ungo ka danna taka."
Khalil ya amsa tare da cewa, "Abba na, yau kenan ranar danna waya ce ta duniya, kowa zai ta yin game." Ma'azam ya ce masa, "A'a, yau ranar danna waya ce ta duniya, duk mai waya zai danna a barsa. Ko ya danna ya game ko a kira shi ko kuma ya kira." Khalil ya ce masa, "Har amma yanzu ita ma tana can tana danna waya?" Ma'azam ya bashi amsa da cewa wataƙila ita bata sani ba, amma za ka iya zuwa ka gani. Idan ka ga ba ta dannawa sai ka gaya mata. Yaro ya tashi da gudu ya nufi gurin kakarsa. Suka dubi junansu suka yi murmushi. Maryam ta ce masa, "To tunda ka kori yaronka yanzu sai ka gaya min dalilin gudunka. Domin na riga na san cewa guduwa za ka yi, babu wani aiki da ya taso maka. Mun soma ‘yan rashin yarda ne ni da ke? Ni na riga na zaci cewa ko ƙarya na gaya miki za ki amince, kamar yadda na san ki kuma kamar yadda kika yarda da ni a baya." Maryam ta sa murmushi, ta faɗa mini aikin da ya taso, wani irin aiki ne? Ma'azam ya ce mata, "Wasu takardu ne zan sa hannu daga ofis ɗina in kai su ofishin ministan man fetur. Yau zan kai masa su, shi kuma gobe zai miƙa su ofishin shugaban ƙasa." Maryam ta ce masa, "To me yasa baka sa hannu ba kafin ka taho?" Ma'azam ya ce mata, "Sauri nake yi in zo wurinki. Yanzu kin fahimci abin da nake ciki?" Maryam ta yi murmushi sannan ta ce masa, "Na fahimta. To yanzu ya zan yi da matsalar da ta taso mini?" Ma'azam ya ce mata, "Na fahimci a wannan karan dole ne ki abu ɗaya cikin abu biyu, kamar yadda su mama suka ce. Ni kuma na riga na shaida cewa guda ɗaya za ki, domin a iya imanina na san cewa ba za ki taɓa komawa gidana ba. Abin da kawai na san zai fi shine ki auri Ishak Maina ɗin nan. Jiya bayan komawa ta gida, Baba ya sa Faruku ya kira ni a waya, mun yi magana da shi sosai sosai. Baba ya bani tabbacin sun gudanar da bincike a kansa sosai sosai. Hakika ba shi da wani mummunan al'amari, sannan kuma ya cika duk wasu sharuɗa da ya kamata a ba shi auren mace. To don haka ni ma dole na amince, hannuwana a sama, na dangana, na haƙura, na yarda cewa mun rabu da ke. Zan ci gaba da yi miki addu'a Maryam, kan Allah ya bada sa'a, Allah ya sa Ishak Maina ya soki ya ji da ke kamar yadda na soki na ji da ke. Ni kuma zan ci gaba da addu'ar Allah Ubangiji ya bani haƙuri." Ma'azam na gama wannan magana hawaye suka zubo masa, ya sanya hannu ya goge hawayen, sannan kuma ya ƙi kallon fuskar Maryam, wadda ya tabbatar ya kuma haƙiƙance a ransa cewa kuka take yi. Ita dai Maryam wadda ta rasa me za ta faɗa sai kuka kawai da take famar yi. Ma'azam ya ce mata, "Ki yi shiru ko kuma in tashi in tafi yanzun nan." Maryam ta miƙe ta koma bakin gado ta zauna, inda ta ci gaba da kukanta. Cikin shekar kuka Maryam ta ce masa, "Yanzu ne na gane dalilin tafiyarka, ba waccan maganar da ka gaya min ba ce, kuma na fahimci cewa a yanzu ka daina sona sam." Ya miƙe tsaye ci gaba da magana, "Kina da damar ki ce komai Maryam, amma ki auna a ma'auninki na adalci tsakanin ni da ke, wane ne ya daina san wani? Ni har kullum roƙonki nake yi kan cewa ki dawo gidana. Ko ke da kika ƙi kin san cewa ba zai taɓa yiwuwa mu zauna a haka ba, kin sani sarai." Ma'azam ya dubi agogon hannunsa, "Ni ina ganin ma yanzu zan wuce, bari in ɗauko kayan Khalil a mota." Maryam bata iya cewa komai ba, Ma'azam ya fice ya tafi. Yana jin Khalil sai surutun shi yake yi ma'amma. Ko da Ma'azam ya ɗauko akwatin Khalil zai ajiye mata, a inda ya tafi ya barta a nan ya tarar da ita. Ya ajiye akwatin Khalil ɗin a kan gado. Ma'azam ya ciro kuɗi rafa 'yan 500-500 ya ajiye a kusa da ita tare da faɗin, "Sai na dawo jibin." Maryam bata dube shi ba, bata kalli inda yake ba, ba kuma ta ce masa komai ba. Ma'azam ya ce mata, "Ki yi haƙuri amma kuma ki yi nazari sosai. Ba ni da laifi a cikin matsalar da ta taso miki yanzu." Yana gaya mata haka ya sa ƙafa ya fita.
Kuka Maryam ta sa mai ƙarfin tsiya wanda ya tilasta masa tsayawa a daidai ƙofar ɗakin Amma. Ita kuwa Amma da Khalil suka fito a guje daga cikin ɗakinta. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu jibi inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store, ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube, ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.